الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Lahadi, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 20 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 92 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin A Ƙa'idar Shi'a Al'isna Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Tunda yan ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata muka karkare tambaya ta 24. Yau Mala ya ce tambaya ta 25: Ma za ya ƙulu shiyuhu shi'a al-mu'asirun an masadirihim fi talaqqi? Wai menene malaman Shi'a na zamanin yau suke faɗi dangane da littattafansu da suke koyan addini a cikinsu? Shine masadir talaqqi. Malamai hamshakai fitattu na Shi'a na wannan zamanin, me suke faɗi dangane da waɗannan littattafan nasu? Abin da muke so, za mu bar kura ne ta ci kura, haka ne? Me suke faɗa? Laqad i'tamadu ala talaqqi ala usul shuyukhihim al-qadima. Hakika 'yan Shi'a sun dogara da ɗibo abubuwan da ke cikin littattafan malamansu na dauri, almajmu'a fil kutubil arba'a, waɗanda aƙidinsu yake tattare zankame cikin littattafan huɗu. Al'ula wahiyar Kafi. Na farko shine littafin Usulul Kafi, na biyu at-Tahzib, na uku al-Istibsar, na huɗu wa man la yahduruhu al-faqih. Waɗannan littattafai guda huɗu, to Shi'a ba su da littafin talakki da ya kai shi. Mun gano wannan? Malai ce kama qarrara zalika ba'da shuyukhum al-mu'asirin, kamar yadda wani daga cikin malamansu na zamani ya faɗa, ya ce ka Aga Barzak at-Taharani. Malai ce kamar Aga Barzak at-Taharani. Shi wannan Aga Barzak at-Taharani, Mala ya ce ya faɗi wannan magana ne a cikin littafin Azzari'a, juz'i na 17, shafi na 245, a lamba na 96. Ya ce waɗannan littattafai nasu guda huɗu, to babu kamansu a wurinsu. Sai Muhammadu Amin ya faɗi wannan magana a cikin littafin A Ayanu Shi'a, juz'in farko, shafi na 207, Tabaqal Fuqaha wal Muhaddisina min Shi'a, al-Kutub al-Arba'a al-Mu'allafa fil Hadisi min al-mi'at ar-rabi'a ila al-mi'at al-khamisa. A cikin wannan littafi ya ambaci cewa waɗannan littafai guda huɗu babu isu a cikin addinin Shi'a. Na'am, mene? Muhsin Amin, sorry, na ce mene? Na ce Muhammad Muhsin al-Amin. Muhammad Amin wani daban ne, wani malamin tarihi ne, Muhsin al-Amin. Mala ya ce wa ghairihi ma, da wasu malamai waɗanda ba wannan ba. Qala shaykhuhum Hurrul Amili. To ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a mai suna Al-Hurrul Amili ya ce ashabul kutubil arba'a, Malaman da suka rubuta waɗannan littattafai guda huɗu, wa amsalahum, da kamansu, kada shahidu bi sihhati ahaditha kutubihim, sun ba da shaidan cewa hadisan da ke cikin littattafan nasu duk sun inganta, wa thubutiha, kuma hadisan sun tabbata, wa naqaliha, kuma ruwaito hadisan ta hanyar da aka ruwaito su sun tabbata, min al-usul al-majma alaiha, daga source wanda an haɗa kan cewa abin da aka ruwaito ɗin din mai inganci ne. Kaga shi kanshi Hurrul Amili yana tabbatar da abin da waɗancan 'yan baya suka faɗi a kan cewa waɗannan littattafai manya nasu guda huɗu su ne abin dogaransu. Ya faɗi wannan magana a cikin littafin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 20, shafi na 245, khatimatul kitab, alƙa'idatu tasi'a. A khatimar littafin ya faɗi wannan magana a ƙarƙashin ƙa'ida ta tara, alƙa'idatu tasi'a, a ƙa'ida ta tara. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Qala shaykhuhum Abdul Hussein al-Musawi, akwai ɗaya daga cikin malaman Shi'a mai suna Abdul Hussein al-Musawi, ya ce wa ahsanu ma jumi'a minha, mafi kyau na abin da aka tattaro na littattafansu na Shi'a su ne alkutubul arba'a, su ne waɗannan littattafai guda huɗu, allati hiya marji'ul imamiyya, wanda Shi'a imamiyya ba su da marji'i kaman shi, fi usulihim, a abin da ya shafi usul ɗinsu na aƙida, wa furu'ihim, da abin da ya shafi iliminsu na fiƙihu, minas sadar al'awwal, tun daga lokacin da aka ƙyanƙyashe ƙwan Shi'a, ila haza zaman, har zuwa wannan zamani. Abdul Hussein al-Musawi ya ce ba su da littafai waɗanda suka kai su. Wahiya alkafi, waɗannan littafai su ne Usulul Kafi wa Tahzib wal Istifsar wa man la yahduruhu al-faqih, wa hiya mutawatira. Ya ce wannan abin da aka ambata mutawatiri ne, wa mudaminiha maqtu'un bi sihhatiha, abin da ke cikin waɗannan littattafai kuma duk malamansu na Shi'a sun yadda da cewa ingantattu ne. Wal Kafi, amma shi littafin Kafi na Kulaini, aqdamuha, shine littafin da aka rubuta da daɗewa, wa azamuha, kuma ya fi waɗannan littafai girma, wa ahsanuha, kuma ya fi waɗannan littafai kyau, wa atqanuha, kuma an fi tsabtace shi. Jama'a, kun gane abin da malamin yake faɗi? In sun gama jinjina ma waɗannan littattafai da faɗin abubuwan da littattafan suka ƙunsa. To wannan magana ya zo a cikin littafin Muraja'at, shafi na 729, a lamba na 110, Almaraji'a na 110, li Abdul Hussein Sharafuddin al-Musawi, wanda shi ya rasu hijira na da shekara 1377 ne. Shi yasa irin waɗannan maganganu da muke zuwa muke faɗa, waɗannan 'yan zanga-zangan da ake tarawa ana kashe su a banza, ya kamata su natsu. Za ma sai karanta littafin, bangon littafin ma aka ba shi kanta zai iya, ko kawai an yaudaro shi saboda bai san me yake yi ba, ya zo ya shiga addinin da in ya mutu a kan shi zai sha mamaki a lahira. Mafi yawancin abin da aka yi masu kenan na yaudara, bai san komi ba fi dinillah. Akwai wasu 'yan Shi'a da mun je ɗaura aure wani wuri, sai aka ce man 'yan Shi'a ne, sun koma gefe suna mutane kallon uku ahu. Shine sai na ce wasu ustazai da ta dalilinsu na je a garin nan ne ba, na ce waɗannan mutane ya kamata a ƙure su. Sai ce kamar yaya? Na ce ya kamata a ƙure su. To wannan littafin yana hannun shi a riƙe, Wannan a ƙa'idar Shi'a al'isna a shari'an nan. Sun ci kira su. Ni ba su sanna ba, amma shi sun san shi. Ya je ce ga ɗaya daga cikin manyan malamanku daga Kano ya zo yana kiranku. Nan da nan suka zo. Da suka zo na ce ga wani littafi nan daga cikin manyan littattafan da aka rubuta a kan wannan harka ta gwagwarmaya. Ɗaya daga ciki ya kalla, ya kalla, ya miƙa ma ɗayan, ya kalla. Dukan sojan su huɗu duk suka duba, aka duba, aka duba. Na ce, to a ɗan karanta mana. Suka ce, ka ai mala, ai ba mu yi ba. Wannan littafin da ya rusa shi a tun daga foundation. An ce ɗaya daga cikin littafin da aka, in ga ce littafin da aka rubuta kan Shi'a, za su ga kai ba ɗan Shi'a ba ne, harka ake cewa. Harka kuma sai ka ce ta gwagwarmaya. Na ce to amma nan ba zai karanta ba. Eh, sun ce to ina ganin dan nan an yi shi da watsatsake ne. Sai na buɗe cikin littafin. Har fa akwai ɗaya daga cikinsu wanda shi ke masa ta'alim. Ka san ta'alim ɗin da yake zama yake ta ba su labari. Daga baya da magana ta yi magana ce shi fa gaskiya harkan shi annan ko ba fa karatu ya yi ba. Duk wani gidan rediyo da aka sa yana jin labaran BBC, ya ji VOA, ya ji Faransa, ya ji Jamus, ya ji tarayya na Kaduna, kuma yana yawan karanta jaridu. Sannan yana shiga intanet yana samo labaran da aka yi na siyasa na ƙasashe daban-daban da waye da waye, sai ɗan yi jotin ya haddace wasu. In suka suka taru sai ya riƙa ba su labaran yau da kullum na abubuwan da suke wakana. Ya ce wannan ya sa suke taruwa fal mazansu da matansu. Ya ce tun da yake da su bai taɓa karanta masa hadisi ko ƙwaya ɗaya ba don bai iya ba. Cikin malam kai kawai na gaya ma. Ta ce to ka ji tsoron Allah kana ɓatar da su. Ya ce to malam, gidan da nake ciki suke biyan haya, abinci na suke min, sutura suke yi. Ita kuma duk matan da ya nema daga cikin matansu tana yadda. Ya ce ba zai iya ba gaskiya. Ni ce a'a. Ya ce ai indi mace a cikinsu tana ɗan saura. Ya ce a garin nan ba wanda bai nemi matan shi ba, ‘ya'yansu kuma ba wanda bai lalata ba duka. Kuma ka sa abin mamaki, su duka sun sani. Ni ce to ba sani ba. Ya ce kowa ya sani. Wani lokaci ma shi zai ce ka turo wanci za ta kwana biyu a nan. Mamaki kuke yi? Iskancin mutanen ya wuce ne kuke tsammanin shi ba. Wallahi ya wuce. Ƙarara ya ce wallahi ya san akan ɓata yake, amma kawai in ya haƙuri shi ba zai iya ba. Saboda ya ce ku 'yan salafiyan nan in ma mutum ya yarda da ku to a wahalce zai rayu ya mutu. Na ce amma lahira kuma fa? Ya ce to wannan na mai rabo ne. Kun gano wannan? Sai na kira su ustazan wannan unguwar, na ce kun san Allah, ku miƙe ku yi karatun da ya kamata. Wannan gangariyan ɗan iskan kai shi ƙasa ba zai muku wahala ba, amma duk ya tsorata ku, ashe jahili ne. Kawai tatsuniya yake masu na yau da kullum. Kuma daga nan ne na fahimci da yawa daga cikin mutane ko wannan shine ɗabi'unsu, sun fi sha'awar su ji irin waɗannan ƙarerayin da irin waɗannan tatsuniyoyin, shine abin da ke cikin ƙwaƙwalwansu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce fashiyuhu Shi'a al-mu'asirun la yakhtalifuna an al-mutaqaddimina min shuyukhihim. Malam ya ce su malaman Shi'a na zamani ba su saba da malamansu waɗanda suka gabata algabirin wanda suka tafi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Fahum jami'an yarji'una ila mu'ayyanin wahid, su dukkaninsu akan abu ɗaya gyal suke ayyanawa, wa masdarin wahid, ko masdarinsa ɗaya ne. Walaysa hadha fa hasab, bal inna ba'd al masadir al ismailiyya, malace kai wani lokaci ma sukan ɗibo wasu littattafai na Shi'a al-ismailiyya To suwa shi al-ismailiyya? Wannan wani karatu ne mai zaman kanshi wanda kamata mu tattauna. Ga yanan mala ya soke mana lamba a ƙasa, sai mu yi shi a gobe kuma sai mu ƙarasa ku ji me za a faɗi dangane da waɗannan littattafai nasu ƙwaya huɗu. Allah madaukin sarki shirya da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.